Wato ka san muhimmancin lokaci. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da lokaci, ya ce kaga lokaci, ɗan adam yana asaran lokaci, ɗan adam akwai ɓata lokaci a banza. Sai ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, lokacinsu suna aikin imani a ciki, wannan ba su zamanto masu asara gaba ɗaya ba. Suna asaran wani lokaci kuma suna cin ribar wani lokaci. Musulmi mai imani a haka yake rayuwa. Wani lokacinsa yana asara ne kawai a banza, haka yake tafiya. Wani lokacinsa kuma yana aikin imani. Sannan sai ce wa amilu salihat, waɗanda suka aikata ayyuka na alkhairi, ayyukan da za su taimake su a lahira. Sai ya ce wa tawasau bil haqqi, kuma sukan yi wa'azi su tunatar da juna muhimmancin tsaye da gaskiya, kuma wa tawasau bis sabr, kuma suna faɗakarwa game da muhimmancin a yi haƙuri, a yi haƙuri. Innaman nasru ma'as sabr. Duk abin da ake nema sai an yi haƙuri ake samunsa. Kar a yi garaje, a yi haƙuri. Ana so a dinga faɗakar da mutane muhimmancin haƙuri. To waɗanda suke akan wannan su ne ba su asarar lokacinsu gaba ɗaya. Amma shi kafuri wanda bai musulunta ba, shi lokacinsa gaba ɗaya 100% cikin asara ne. Domin shi kafuri bai da wani minti 5 wanda za ka samu a rayuwarsa ya yi zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kafuri bai da koda minti 1 a cikin rayuwarsa da za ka same shi ya yi wani zikiri ko ya yi istighfari. Allah mun gode. Shi mumini aunawa ake yi, wani lokaci yana cikin asara, mai ɓata lokacinsa a banza, shine ma'anan asara ɗin. Wani lokaci kuma yana cikin raya lokacinsa da ayyuka na alkhairi. A cikin suratu Fatir, Ubangiji Maɗaukaki subhanahu wata'ala yana gaya mana a aya ta 37 game da masu kuka ranar lahira, Allah ya tsare mu, akan cewa sun ga aikinsu bai yawa ba, sun zauna a duniya ba sun ɓata lokacinsu, ba su tanadi guzurin zuwa lahira ba, lokacinsu ya tafi a banza, sun ɓata lokacinsu a banza, sai suke kukan ina ma za a dawo da su duniya zo su aikata ayyuka na alkhairi. Allah madaukake ya bayyana abubuwa guda biyu, ai su ne uzuri a gurin Allah. Idan Allah ya baka wannan abu guda biyu, to baka da uzuri da za ka ce ga dalilin da ya sa baka amfana da lokacinka ba, ga dalilin da ya sa baka bauta ma Allah ba. Allah sai ce na farko shine lokaci. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, shin ban waƙa lokaci ba da za ku zauna ku yi tunani? Ka balaga a duniya, ka yi hankali, amma duk baka tsaya ka yi tunanin me ka zo yi a duniya ba, me kake yi, ka yi abin da aka ce ko ba ka yi abin da aka ce ba. Kisa wani malami ke cewa duk abin da za ka yi ko ka zama a duniyan nan, idan baka Yi abin da aka ce ka zo ka yi ba, kana cikin asara, kana cikin asara. Ko me za ka iya a duniya, kowa za ka zama, duk duniya ta ji sunanka akan wata gwaninta ko wani ilimi ko wani ci gaba da ka kama duniya, idan baka yi abin da ya kawo ka ba, ka ɓata lokacinka a banza. Ka san siyasar duniya, ka san shige da fice na duniya, amma baka san yadda ake karanta Alƙur'ani ba. Ta aika zo duniya a banza kenan. Domin wannan duk abin da ka iya ɗin ba zai iya maka amfani a lahira ba. Ka zo duniya ka iya kaza, ka iya kaza, ka iya kaza, ka ƙware, amma baka iya sallah ba. To ai ka ɓata lokacinka a banza, ka zo duniya a banza. To shi sa ko menene za ka iya, ka fara iya abin da ya kawo ka domin sa. Allah ji kan iyayenmu da magabata. Yaro ana haihuwansa yana yin wayo, za a kai shi makarantar Alƙur'ani, za a kai shi makarantar Alƙur'ani, da shi zai buɗe baki tun yana tatata har ya zo ya fara karatun yana iyawa, kafin ya kai wani gaci ya ɗan san kaɗan daga cikin abin da ya sani na Alƙur'ani. Yanzu mutane suna nan da dama, wannan shine gajiyar da suka samu kawai akan Alƙur'ani. Tun da ya wayo ya shiga bariki, bai ƙara koma makarantar Alƙur'ani ba. Wancan ne da iyaye suka masa yana ƙarami, aka kai shi makarantar allo, aka tura shi islamiyya, to da shi ne yake samu yake karatun sallah, amma bai ƙara neman ilimin Alƙur'ani ba. Saboda haka ko me za ka iya a duniya, an dai baka iya waɗannan abubuwa ba, baka iya karatun Alƙur'ani ba, baka koyi sallah ka iya ba, baka tsare tauhidi ba, to ka zo duniya a banza, ka koma a banza. Ko me za a kira ka, profesa ne, dokta ne, wane ne, wane ne, a wani ana ka ƙware, a ɓangaren harkar lafiya ne, ɓangaren injiniyarin ne, ɓangaren siyasar duniya ne, ko ɓangaren mai ka ƙware a kai, ka ƙware a banza. Inda baka ƙware a karatun Alƙur'ani ba, baka ƙware a sallah ba, kar ka yi lissafin cewa ka yi abin da ya kawo ka duniya. Ka ɗauki kanka kawai a matsayin wanda ya zo duniya a banza, ya ɓata lokacinsa a banza. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai ni'imomi guda biyu daga cikin ni'imomin Allah wanda mutane da yawa ba sa cin amfaninsu, suna barin ni'imar tana lalacewa ne a banza, tana lalacewa a banza. Sai ce as-sihhatu wal farag. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fito da shi. Yace lafiya, da yawa daga cikin mutane ba sa sarrafa lafiyarsu a inda za ta musu amfani, su yi ta sallah, su yi ta karatun Ƙur'ani, su yi ta zikiri, saboda suna da lafiya ba shi suke yi ba, sai su amfani da lafiyar a wani guri can mara amfani, sai rashin lafiya ya zo kuma a fara nadama, a fara nadama. Ya gama tsalle-tsallensa, bai san yadda ake sallah na mara lafiya ba, yanzu kuma ga shi ya kama rashin lafiya, saboda haka yana jinya baya sallah, ko yana jiran sai ya samu lafiya sannan ya haɗa sallolin gaba ɗaya. Baka iya sallah Ta mara lafiya ba. Baka ɗauka za ka yi rashin lafiya a rayuwanka ba kenan. Saboda haka dole ne ka iya sallah ta kowane ɓangare. Ka iya sallah ta mazaunin gida, ka iya sallah ta matafiyi, ka koyi sallah ta mara lafiya. Duk sai ka iya wannan. Rashin lafiyar ma hawa-hawa ne. Idan jinyarka iri kaza ne, ya ake alwalanta, ya ake tsarkinta, ya ake sallata. Wannan shine ka yi amfani da lafiyarka. Amma kana can kana tsalle-tsalle akan shiririta ta duniya, ka ba ma duniya muhimmanci mai yawa, ka ɓata lokacinka akan harkan duniya, to sai ka zo daga baya ka ƙare a cikin nadama. Abu na biyu shine samun lokaci. Idan kana lokaci ba abin da kake yi, to wani waya zai ɗauko ya ta danne-danne, wani kuma dandali zai je samu. Dama suna da gurin da suke taruwa, ba abin da ake a gurin illa ɓata lokaci. A yi awa 2, awa 3, tun daga bayan sallar la'asar waɗansu suka zauna a majalisa, ana hayaniya, ana surutu, ana cin naman mutane, ba zai tashi daga gurin ba sai an kira sallar magariba ya samu raka'a biyu. Kaga asara kan asara kenan. Awa nawa ce tsakanin la'asar da magariba? Duk sun tafi a banza, sun tafi a banza. Saboda haka irin waɗannan mutane ba su san muhimmancin lokacinsu ba. Mutum zai nadama akan ɓata lokaci da ya yi a ranar lahira. Abdullahi ɗan Mas'udu yana cewa, ina takaici in wayi gari rayuwata ta ragu amma aikina na alkhairi bai ƙaru ba. Ina takaici. Kamar yanzu a ce mutum ya wayi gari bai karanta ƙur'ani ba, bai yi zikiri ba, bai yi istighfari ba har zuwa wannan lokacin, kaga rayuwarsa ta ragu. Awanni nawa suka tafi daga cikin rayuwarsa? Kaga sun tafi da yawa. Kuma bai yi aikin da zai ɗaga masa imani ba. Shi ba makaranta ya je ba, shi ba ƙur'ani ya karanta ba, shi ba zikiri ya ba, shi ba nafila ya ba. An yi lissafin duk abin da ya a cikin waɗannan awannin, aiki ne na asara. Ya ce ina takaicin in wayi gari in samu haka, gashi rayuwata ta ragu kuma gashi ban yi aikin da zai ɗaga ni a lahira ba. ‘Yan uwa masu girma, abu na huɗu, muhimmancin tsara lokaci. Tsara lokaci za ka yi. Bature wanda ba musulmi ba sai ya tsara lokaci don ya cimma bukatarsa ta duniya. Amma kai musulmi sai ka kasa tsara lokaci, ka kasa tsara lokaci, har ka gamu da mutum, ina za ka je? Shi kawai shi da ya fito ne kawai, ya gaji da zaman ne, ya zauna har ya gaji, yanzu ya fito ne kawai ya miƙe ƙafa. Akwai tsari a nan? Ba tsari. Wannan yana cikin asara, Allah ya kiyaye.